Mutum idan ya caccako ya lodo wani wato abin nan na aya, sai a dinga masa kabbara, sai a caja shi, sai shi kuma ya wuce iyaka. Saboda haka idan an yi ta ɓarawo sai a yi ta mabi sawu. Idan muna magana masu faɗa, to ku masu sauraro ma da naku. Wani da zai dauna ya ta ihu yana kabbara ɗin nan, ba muna na muku zato muke yi ba, wallahi wani ɗan sane ne ya je satan shi ya sha wuyinsa, ya ji an yi magana sai Allahu akbar. Ko ba haka ba ne? Saboda haka waɗanda suke hana addinin Allah suna da yawa. Za su ce da dukiyoyinsu, za su yi muku barazana, so suke su mayar da Najeriya ko kuma su suke su mayar da jihar Borno kamar yadda aka mayar da ƙasar Tunisia, kamar yadda aka mayar da wasu ƙasashe waɗanda su Larabawa ne, musulmai ne, amma mutum yana jin tsoron a ce yana da gemu. Bai faru ba a garin nan? Kana tsoron a ce kana da gemu. Wasu kuma subhanallah, har da musibar ta wuce sai suka zarce, sai ka ga mutum yana kankarewa, yana ɗebewa. Me haka? Sai wallahi garin ne har yanzu. Da an yi fatawa akan cewa a cikin lokacin da ake maganan masu gemu, an yi fatawan a rage gemu ko a aske gemu, amma wannan ma da sharaɗi, in za ka shiga cikinsu, in za ka fita ka je inda akwai fitina, to ka guji fitina. Da ka je a ce kai ma su ne a halakar da kai, to gara ka ɗebe gemun ka kuɓuta da ranka. Wannan kuma ba wai yau aka fidda wannan fatawa ba, akwai asalinsa a musulunci. Yanzu da ake gemu da zagin annabi, wanne ya fi nauyi? Zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi nauyi. Lokacin da Ammar bin Yasir da su Bilal kafirai suka kama su, suka ce sai sun zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sun faɗi kalmar kafirci. Ammar ya faɗi kalmar, aka bar shi. Sai wasu sahabbai suka ce Ammar ya riga ya kafirta tunda ya faɗi haka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ammar ya zo wajen annabi yana kuka. Annabi ya tambaye shi, ya kaji zuciyarka lokacin da ka faɗa? Ina nan da imani na, sun matsa min ne, ina tsoron azaba, shi yasa na faɗa. Annabi ya ce nan gaba ma idan suka kama ka, ka faɗa su barka. Har Allah ya saukar da aya akai, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kuma mata sa hijabi yanzu ya zama abin tsoro, ko ba haka ba ne? Wata ta zo tana mun kwafureen, malam wallahi mamata ta ɗebe hijabi na duk ta ɓoye, duk da nace za ta zan rage mata, ce bata yadda ba, duk ta ɗiba ta ɓoye. Sai ga ta nan da wata ƴar gele. Wata ƴar uwata tana tsoron halin da muke ciki, bata sani ba, ta tashi da hijabinta, ta tashi tana zuwa ana kallanta. Ita ta ɗauka wani abu ne a jikinta, idan ta yi gaba sai ta duba jikinta yadda ake kallanta. Ta tsargu, sai daga baya ta gane cewa saboda hijabin ne. Wallahi da ta zo ta ce to gashi ya faru, ƙaramin fitina kenan. Saboda fitina idan ta taso ta ummu saliha wa taliha,